Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shakku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko garurukan arziki, da dai sauran abin da ya danganci ci gaban rayuwarku. Kamar yadda kuka sani, a baya mun yi bayani akan masu burjin himlu maza a kashi na ɗaya. Mun kawo bayani akan masu burjin himlu maza kashi na ɗaya, tun daga kan sana'o'insu da hanyoyin arzikinsu. Amma muna ƙara sanar da mutane da Allah a dinga mana liking, a mana sharing, sannan kuma a mana following da subscribing duka don mutane su amfana. Sannan kuma muna ƙara sanarwa, duk wanda su san suna bin mu wani suna hakkinsu na hannunmu, dukiyansu na hannunmu, sun ba mu kuɗin bincike ba musu ba, ko kuɗin aiki ba musu ba, ba a cika musu alƙawurkansu ba, da Allah su bibiye mu su mana tuni, saboda muna mantawa da wasu saboda yanayin yawan al'umma. Duk da dai muna list, amma kuma dole muna mantuwa. Muna mantuwa. Saboda haka kar a gaji, kar ka ga kai magana ba a maida maka da amsa ba, ko ka yi tambaya an maka shiru, ko ka ba da aiki shiru, kai fushi. To yanayi ne na jama'a, kullum jama'a ba mu san adadin al'umman da suke ƙaruwa mana ba, saboda matsalolin mutane da suka yawa na rayuwa. Kullum ƙara tururuwa ake neman mafita. To saboda haka kar kai fushi. Kamar yadda kuka sani, a baya mun yi bayani akan masu burjin himlu kashi na ɗaya. Mun kawo bayani akan masu burjin himlu kashi na ɗaya. Mun kawo tun daga farinsu, baƙinsu, sana'o'insu, sunan Allahnsu, tufafinsu da komai nasu dai mun kawo na al'amurkan rayuwarsu da matattakin arzikinsu da kwas ɗin karatunsu da ƙasashen da za su je da komai, duk mun kawo dai abubuwa a baya da sana'ansu da komai. To mun kawo dai kashi na ɗaya. To yau insha Allah za mu tashi a ƙaddarar rayuwarsu kenan. Za mu tashi a bidiyon masu burjin himlu kashi na biyu. Yawwa, sai ku je ku bibiya duk masu burjin himlu, masu ɗabi'an nari, burjin himlu maza, sai ku je ku bibiya ga bidiyon ku nan, mun yi kashi na ɗaya, wannan kashi na biyu ne. Mata ma mun yi naku, suna nan, ku bibiya. Sannan yau za mu tashi a gidan rayuwarsa. To mai wannan burji na himlu rayuwarsa cike take da albarka, kuma yana samun karɓuwa gun mutane. Ba zai mutu ba face yana da rufin asiri. Allah zai mai rufin asiri a rayuwarsa, zai samu ɗaukaka da rufin asiri. Sannan kuma gidan maƙiya, gidan wato kuɗinsa, gidan dukiyansa kenan. To yana kan kaukabin wato burjin sauro, mafi yawa zai samu gado ya yi arziki, wato zai samu gado, Allah zai bashi, zai samu gado mai yawa, zai samu arziki a ciki, wato har ƙarshen rayuwarsa wannan gado. Ko da ɗan kaɗan ne wannan gadon da aka bar masa, to fa gadon nan zai yi albarka, zai bunƙasa. Ko da ko gadon ɗan kaɗan ne. To zai yawaita riƙa kyauta a inda ba a yabawa. Gashi zai dinga mutane alkhairi, yana wa mutane kyauta, amma kuma sai ka ga kyautan da yake yi ba a yaba mai. Allah shi kyauta. To saboda haka duk mai wannan burji, in ka ga ka bana faruwa, kai dai kai dan Allah kawai.
Kai dai kai dan Allah. Akwai maɗaukaka a ƙasar nan wanda muka sani, ba sai mun kama suna ba, wanda sun ɗaukaka a ƙasar nan, kowa ya san su. Akwai wanda to amma kuma suna kyautan ba a yabawa, akwai su. Ga kyautan suke amma kuma wasu zagin suke. To idan ka ga irin wannan, ka kwantar da hankalinka, kai dai kai dan Allah kawai. Allah shi zai baka, shi zai biya ka. Sannan kuma duk mai burjin himlin da ya auri macen sauro, in dai an samu musharaka mai kyau, an samu awon jalabi mai kyau, insha Allahu zai tara dukiya, saboda gidan dukiyansa ce. Sannan kuma duk mai burjin himlin da ya ka ɗauki yaron gida sauro, insha Allahu in dai an samu musharakan zama, za a tara dukiya a wannan harka na kasuwanci ko wata mu'amala na neman kuɗi. Ko in ya ɗauke sun tafi ya ma yaron gida ko uban gida. To sai gidan ƴan uwansa, yana kan wato gidan ƴan uwansa, to yana samun rabuwa da ƴan uwansa da abokansa, wato zai ga abin da bai masa daɗi ba a kansu. Wai zai ga abin da bai masa daɗi ba a kansu wannan ƴan uwan nasa, sai kuma ya rabu da su. To haƙuri dai za ka yi, eh, haƙuri ake yi. Sannan kuma duk mai wannan burjin himlu idan ya auri macen jauza'a, ita ce tafiyan ukunsa kenan, ita ce gidan ƴan uwansa, to insha Allahu za a samu girmamawa a ciki. Eh, za ka ga yana daraja, akwai zai dinga daraja mata iyaye, ita ma za ta dinga daraja nasa, akwai darajawa, zai dinga ganin girman iyayenta. Eh, zai dinga ganin girman, zai dinga iyayenta za su dinga mai kwarjini. Sannan kuma za a samu zuriya. In an samu musharaka mai kyau da awon jalabi, to a iya yi. Kuma duk wanda za a hulɗa zai, duk himmin da zai haɗa mu'amala na kasuwanci da shi mai jauza'a, in Allah da za a samu yawan kwastomomi, kuma an za a yi abota, za a samu abota, saboda gidan ƴan uwantaka ne da abota. To sannan kuma sai gidan wato iyayensa, wato zai kasance yana kan burjin sulɗanu kenan, wato zai kasance mai soyuwa sosai gun iyayensa, kuma zai samu rabuwa da su. Eh, iyayen nasa zai samu soyuwa a wajen iyayensa sosai, amma kuma zai rabu da iyayen in ma yana ƙarami ko in ya tasa. Eh, lallai zai rabu da iyayen, amma kuma iyayen za su so shi. To sannan kuma duk mai burjin himlun da yaka auri macen sulɗani zai ɗaukaka sosai, amma fa sai dai akwai ɗaukaka a auren in dai an samu musharaka ta awon jalabi, za a samu ɗaukaka fiye da tunani, amma kuma ina mai tabbatar maka babu zaman lafiya a ciki, amma kuma duk wata ɗaukaka za a samu. In wani matsayi mulki ake nema za a yi mulkin, amma fa babu zaman lafiya. To in an san an yi haka, to sai a kai hankali nesa, yawwa, a kai hankali nesa. Idan ba haka ba, to ba za a samu yadda ake so ba, sai dai fa ya haƙuri. Eh, sai dai a yi haƙuri da juna. Amma kuma idan sulɗanin ta ka auri, idan sulɗanin namiji ne ka auri himlu, zai fi samun ɗaukaka shi ma. Eh, amma fa sai dai a haƙuri. Idan kuma namijin himlu ne ya auri macen sulɗani, to fa zai zama mijinta ce in ba ya kai hankali nesa ba. Yawwa. Dama dama a ce sulɗanin ne ya auri ita himlu. Sannan kuma sai gidan ‘ya'yansa, wato yana kan burjin usudu kenan, zai samu ‘ya'ya maza da mata. Za a jarrabe shi da son wani daga cikin ‘ya'yan nasa. Za a jarrabe su, amma kuma wani daga cikin ‘ya'yan nasa zai mutu, zai yi baƙin ciki mai tsanani sakamakon mutuwan wannan ɗan nasa. To sannan kuma idan shi mai burjin wato himlu ya ka auri ita usudu, za a samu yawan zuriya da soyayya. In dai an samu musharaka mai kyau da awon jalabi, za a samu yawan zuriya da soyayya da farin ciki.
Idan mu'amala ta kasuwa ce, ita ma za a samu. In ma ta ubangida ne, in ma yaro ne ka haifa kana himlu, ka nema mai, tunda ai ana fidda burjin yaro. Idan kun kira za mu iya fidda muku da burjin yaron ku kafin ma a haife shi. To in an fidda maka shi a kusudu, insha Allah zai zama maka mai biyayya, saboda gidan farin cikin ka ne. Tunda ai abin ba wai abin nan ba ne, ba a halitta ba ne, a suna ne. Daga an so haɗa suna da na mahaifiya, wannan bai yi ba, sai a canza wani. A sannan kuma sai gidan rashin lafiyansa, wato yana kan burjin sumbula, zai yi fama da rashin lafiya a wani lokaci a cikin rayuwarsa, zai yi fama da rashin lafiya mafi yawa. Wato rashin lafiyan nasa ya shafi ɓangaren aljanu ne, ya zai ta fama da rashin lafiya sosai. Allah shi kyauta. To da haka muke sanar da duk mai burjin himlu ya kiyayi auren mace mai burjin sumbula, an samu sharaka da awon jalabi. Idan ba haka ba, za a ringa fuskantar lalurori da matsala. Ita matsala nan da kuke jin ake faɗanta a baki ko kuke jin labarinta, ita fa faɗanta a baki da jinta, amma shiganta ba ƙaramin masifa ba ne. Matsala ko yaya aka ce matsala take, to fa ba ta da daɗi. Saboda haka akwai wanda za ga soyayya ta ɗibe su, ce su ba ruwansu, su dai burin su aura. To baka san me matsala ba. Allah ya raba mu da masifa da matsala. Saboda haka ya kiyaye auren macen sumbula, ko da an samu wa'incan gidan matsalansa ce. Sannan kuma a mu'amala ta kasuwa ko wani mu'amala, shi ma ya kiyaye wannan. Sannan idan yaro ne, idan yana da yaro mai burjin sumbula, to fa sai ya haƙuri, domin zai dinga fuskantar ɓacin rai a ɓangaren yaron. To shi yasa muka ce ma yana da kyau a dinga fidda ma yara da burjin su gaskiya kafin a haife su. Yana da kyau ku ba mu, in mace ce mu fidda, in namiji ne mu fidda muku burjin da zai daidai da ɗabi'an ku, wanda za a zauna lafiya da yaro, yaro ya muku biyayya. Saboda wani yaron za ga an haife shi, sai ka ana cewa yaro bai yi halin ubansa ba da sauransu. To wani haka daga yanayin tafiyan burji ne, namba ce an riga an saɓa ta, kaga sai a hankali ba. Sai dai ka ji ana "Please try again later" ko "wrong number", kaga ko "switch off", kaga dai ba za a sami inda ake so ba a lokacin. To sai gidan aurensa. A yana auren mace, wato yana auren mace ya saka, wato yana auren mace, wato sai ya sake, wato ya saka kuma ya sake mayar da ita. To ma'abocin soyayya ne gun mata, zai ta aure, zai ta auren mata daban-daban, amma kuma ba zai samu yadda yake so ba. Duk macen da ya aura sai ya ga bai sami yadda yake so ba, ya canza. Wani ya ta aure saki, wani kuma ya tara dai matan da yawa. To kuma duk mai burjin himlin da yaka auri macen da take mizani, to insha Allah zai samu yadda yake so a zaman aure. To wasu kuma malaman sun ce dai akwai muƙabala, ba a cika zama lafiyan ba, amma dai ana samun duk abin da ake so. Amma dai ita ce dai cikakken maɗalubiyarsa, cikakken ma'abociyan zamansa. Haka duk mai burjin himlin da ya nema mizanu a harkan kasuwa, to insha Allah za a sami yadda ake so da ɗaukaka a kasuwa. Haka duk mai burjin himlin da yaka sanya ma yaka sa aka fidda ma yaronsa, a samar masa da burjin mizanu a yaro in an haifa, kamar da muka ya in kun ba mu suna kafin a haifi yaro, ku ce suna kaza kuke so ku sa, sai mu biya. In yayi daidai a canza, in bai ba daidai a canza, har a zo irin burjin da ake buƙata. Yawwa, shi ma duk muna yi, ko kuma lokacin da a haife shi, shi ma insha Allah duk za a iya muku wannan. To in an sami irin mai wannan burji, shi ma za a sami da ake so, ko yaro na kasuwa. To wannan shi ne bayaninmu na masu burjin, wato masu burjin himlu, wato kashi na Wato kashi na biyu. Wannan shine bayanin mu a masu burjin Himlu kashi na biyu. Sai a saurare mu wato a kashi na uku. Kamar yadda muka gaya muku mun yi kashi na ɗaya. To kamar yadda kuma kuka sani, a wannan ilimi, wannan bayanai da kuji muna yi ba bokanci ba ne, ba kuma tsafi ba ne, ilimi ne mai zaman kansa. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya kai umarni da a nemi wannan ilimi saboda inganta rayuwarmu. Allah subhanahu wata'ala ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma lita'lamu adada sinina, wato dan mutane wato san wato adadin shekaru, lissafin shekarunmu, inda za mu fidda kalandunmu da lokutan. Kamar yanzu da muke bayani, ai yanzu mun shiga watan ƙarshe na lokacin damuna, mun shiga burjin ƙarshe, muna sumbula. To kaga yanzu duk manoma muna sanar musu duk abin da san za su yi, su yi maza su yi, su yi kan ruwa kar a kai, saboda yanzu damuna za ta ja baya. Kaga wannan ai yana da muhimmanci, saboda an musu lissafi, kalanda za a fitar da shi, adadin lissafin shekaru, hijira da sauransu duk ana fitarwa, da kuma lokacin sallah. Yanzu za ka ga lokacin sallah ya canza. To kaga duk musamman yana da amfani. Shine ya ce to wal hisab, da kuma musan adadin lissafi. Shin alhisab ɗin nan shi kansa lissafin, me yasa ake buɗe banki da wasu abubuwa na asusu? Ai saboda lissafin rayuwa, tattali. Idan ba a yi bankuna ba ana tattali, kaga rayuwar mu za ta tafi cikin kara zube kenan. Sai kaga duk abin da mu samu ba mu san yadda za mu tattala ba ya lalace. Kaga ba mu da tanadin gobe. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce ku yi guzuri. To saboda haka shi guzuri, tattali babban guzuri ne a rayuwa. To ta yaya za mu san wato yadda za mu tattala mu rayuwarmu? Kuma Allah su Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kai mun bazara afqaral lahu, duk wanda ya almubazaranci sai Allah ya talauta shi. To ta yaya za ka san ya almubazaranci yake, ya tattali yake? Dole sai ka san lissafi. Ta yaya za ka san ana ta kawan masu faɗa akwai mace mai farin ƙafa kaza kaza? Ai duk babu wannan. Kawai ba a samu wacce take mijinta ba ne na ƙwarai. In an samu mahaɗinta ana haɗa su, za ga aure ya daidaita. Kamar nan wannan zobe da ke hannuna, idan yanzu wanda ya fi ni kaurin yatsa ya je sa, ba zai mai ba, saboda ba awon ɗaya ba ne. Kun gani haka hula da ke kaina, wani idan ya sa kansa ta yi ƙatuwa, wani kuma yana sa gurum za ta shige mai. To kun ga dukka a lissafi ake aunawa ake yi. Filaye nan idan za mu ciniki, idan ba a auna ba za a shiga hakkin wani. Sai an ji an auna an san adadin nan. Ba tela nan idan zai maka gwaji, idan bai gwada daidai ba, ba za a san tsayinka ba. To kun ga dukkan lissafi. Haka aure idan baka yi wacce ta dace ba, sai ga ana ta wahala. Sai ka an ce wani daga yin aure ya talauce, ko kuma wani daga yin aure ya kuɗi. To ai dukka a lissafi, duk wani maɗaukaki da za ka gani a duniyar nan, da za ka bibiyi aurensa sai ka ga aurensa mai kyau ne, sai ka ga ya yi aure mai kyau ne. To saboda haka duk wanda za ka ga yana cikin masifa, masifan ta ƙi ƙarewa, mafi tari da za a bibiya aurensa, saboda ai muna gani wannan a aikace ne, a aikace ne, mun jarraba mun gani. Ga su nan mafi yawanci mutanen da za su zo mana da matsaloli, a kaso 100 kaso 80 za ka ga matsalan da suke ciki na masifan rayuwa kes sai ta aure. An yi auren ba tambaya, ko kuma an yi tambayan ba a samu ƙila wanda suka san ilimin auren ba sun faɗi abin daidai. Duk dai ana samun wannan. To saboda haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ma khalaqallahu zalika, ba mu halarci wannan ilimi na hisabi ba illa bil haqq, sai da gaskiya. To saboda haka kuma ya ce fasul ayatul qawmi ya'lamun, mun bayyana wannan ilimin ne daban-daban don mutane su san shi. To fa Allah subhanahu wataala umarni ya kai mu nema ilimin nan don mu san lissafin rayuwa, kuma mun kawo dai bayanai a taƙaice. To saboda haka masu buƙata a fassara musu tafa hannu za su iya turo mana ta WhatsApp ko su kira su gaya mana zanen hannu. Insha Allah za mu gaya musu matsalansu, mu kuma faɗa musu mafitansu a rayuwa, da kuma ya ɗaukakan su take, ya nasibin su, me za su zama a rayuwa. Insha Allah za mu gaya musu da yardan Allah. Sai masu buƙatar fassarar mafarki. Sannan kuma Wannan zobe ne na ɗaukaka na ɓangaren, akwai mai aiki ɗaya na kariya, akwai mai aiki uku kariya, farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, akwai mai kadimi da ismul azam na ɗaukaka da bunƙasan rayuwa da harkoki da ɗaukakan mulki da kuma siyasa da sauransu. Akwai kuma wanda yake mai dutse ne, ba mai hatimi a fili ba. Sannan kuma wannan sabulu ne na ɓangaren samun zaman lafiya da miji ko mata, ko samun mallakan saurayi ko budurwa ko bazawari ko bazawara, ko karya sihiri ko ɗaukakan kasuwa da dai abubuwa da yawa yana yi. Wannan kuma turare ne shi kuma wanda yake kawo ɗaukaka da arziki, shi ma dai dukka yana yin irin kamar yadda na sabulun nan yake haka yake, amma na turare da kuma karya sihiri. Wannan kuma sabulu ne na maganin sanyi, sanyi kowane iri yana maganinsa insha Allah. Sanyi kowane iri ana shafawa ne da kuma cututtuka da dama na jikin ɗan adam. Wannan sabulu idan an shafa yana maganinsa. Sannan kuma masu wanda ake ta fama da jinya shekara da shekaru an rasa gane jinya, insha Allah muna scan da taurari don mu gane meye matsalan ku kuma wani irin magani ya kamata a muku don samun waraka game da jinyan ku. Shin asibiti za ku je ko na gargajiya ce? To dukka dai muna iya ganewa da yardan Allah da sauran shawarwari. Wassalamu alaikum warahmatullah.